Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a yi mana liking, hakanan kuma a danna mana ƙararrawa domin sake kasancewa da mu a kowane lokaci. Idan mai saurare bai manta ba, a baya mun tsaya inda bayan sun yi sallah as usual, ya sa ta ta zuba mai abincin da aka kawo daga gidan mama, sannan ya sa ta ta zuba ita ma. Hakanan babu yanda ta iya, dole ta zuba duk da ba yunwar take ji ba. Ko da suka koma inda suka tashi ɗazun, shi kan abin da ya yi ta faruwa da shi ɗazun ne ya ci gaba da faruwa da shi yanzu. Daga ƙarshe dai tsaki ya saki, ya ajiye pen ɗin da ke hannun shi tare da dafe kai yana faɗin, "Wai, what is wrong with me? Why do I keep staring at her?" Jinginuwa ya yi da jikin kujerar sosai, ya zuba ma saman rumfar idanu kafin ya lumshe su a hankali. Hakanan ya ji yana son sake kallonta, kuma wannan karan subhanallahi ya shiga furtawa kafin ya shiga tambayar kanshi, wai shin wannan so ne? Sai ya yi shiru kuma na ɗan wasu daƙiƙu, duk da wani tunanin da zai yi akan ya ake sanin ana son mutum, ji ya yi sun ɓace mai. Ciro wayar shi ya yi daga aljihu kamar wani munafiki. Ya san Hamza ne kaɗai zai iya taimakon shi a wannan harkar. Sai dai me, ya lura gaba ɗaya Hamza bai nuna interest ɗin shi akan zancen Bintu ba. So it can be ya bashi negative amsa ma in ya faɗa mai irin abubuwan da yake ji game da itan. Wannan dalilin ya sa ya yi deciding ya shiga Google ya yi searching akan wannan word mai suna wai shi love. Firstly, meaning ɗin love ɗin ya nema, kuma ya samu amsoshin da suka gamsar da shi kafin ya koma kan neman yadda mutum zai gane in ya faɗa tarkon son wani. Nan ɗin ma ya samu bayanai dalla-dalla wanda bayan nan suka tabbatar mishi lallai lallai ya faɗa tarkon son wannan sakatariyar tashi. Saboda duk wasu feeling da aka bayyana cikin bayanan yana jin su game da ita. Kife wayar ya yi a kan ƙirjin shi tare da sakin wani murmushi, sannan ya ce, "Kenan ina son Zara." Sai kuma ya hargitsa gashin kanshi, ya tashi ya zauna mai kyau yana kallonta a karo na bila adadin. He need to consult Hamza first kafin ya confessing mata, duk da ya san Hamzan na iya mai rashin mutunci, amma zai iya jure komai. Zai iya jure koma meye in dai akan wannan beautiful Zara'un ne. Duba wayar shi inda ya ga har 4:30 ta ɗan gota, da mamaki ya dubi weather ɗin garin, yana mamakin yadda time ɗin ya wuce har haka. Sai da ya tuna yau tun safe garin akwai gajimare, ba a yi rana ba. Sai bai yi mamaki ba. Tashi yayi ya ƙarasa cikin construction room ɗin, da alama Zaran ma bata san lokacin ya tafi haka ba. Tunda har yanzu she is busy doing her job. Ce mata yayi, "4:30 yanzu, 4:30 yanzu." Da mamaki ta ce, "Ikon Allah, time na gudu gaskiya." Ya ce, "Ni ma na yi mamaki." Fita ta yi can waje ta yi alwala ta yi sallanta.
Inda shi kuma ya yi nashi cikin ofis ɗin shi tunda bai samu jam'i ba. Sanda ta taho za ta koma construction room ɗin suka yi kicibis a bakin ƙofa, hannun shi na ɗauke da suit ɗin shi da briefcase. Da mamaki ta ce, "Har za ka tafi gida?" Ya ce, "Eh, ke ɗin zaman me za ki?" Ta ce, "Zanen zan ci gaba da yi zuwa 5:30 zan wuce gida." Girgiza mata kai alama a'a kafin ya ce, "This place is very risky, Zara. Duk inda kika ga employees sun fara tafiya, ke ma ki tafi gida, ki daina zama. Balle ma abu ba na gaggawa ba, kin ma kusa gamawa. Ki bari gobe in kin zo sai ki ƙarasa." Babu musu ta ce mai to kafin ya wuce ya bar ta gurin. Ita ta rufe ko'ina kafin ta tattara kayanta ta fice daga cikin ofis ɗin. A harabar kamfanin ta same su da Malam Shamsu, ashe ba su tafi ba. Ƙarasawa ta yi cikin motar ta gaida Malam Shamsu kafin ta yi wa Mu'allim ɗin sai da safe. Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Let us drop you off." Za ta yi magana ya katse ta. "A bakin titin unguwarku za mu sauke ki." Babu yanda ta iya, dole ta shige gaban motar suka tafi don ba ta son yi mai musu saboda tana ganin girman shi sosai. Sanda suka iso unguwar tasu ta ce su ɗan yi gaba da layinsu kaɗan saboda kar wani ya ganta. Malam Shamsu ya ce to. Sai da suka ƙara gaba kaɗan sannan suka sauke ta, ta yi musu godiya sannan ta juya ta fara tafiya a hankali cikin nutsuwarta. Sai da ta iso daidai layin nasu sannan ta tsaya tana jiran motocin da ke tahowa su wuce ta samu ta tsallaka kwaltan, don dama a tsallaken suka ajiye ta. Mu'azzam fitowarsu kenan daga gida za su je gidan mama da ke nan extension ɗin Obasanjo Estate da Gujba Road. Sai playing game ɗin shi yake cikin wayarsa yana iface-ifacen shi shi kaɗai cikin motar, yayin da Malam Shu'aibu in ogan nasa ya yi wani abu ya yi dariya, wani kuma ya girgiza kai kawai, don inda sabo har ya saba da halin Mu'azzam ɗin. Mu'azzam da ke game kamar wanda aka ce ya ɗago kanshi, haka ya ɗaga yana kallon titin da ke gabansu. Idanunsa ne suka sauka kan wata yarinya da take tsallake kwaltan da suke approaching yanzu. Cikin wata irin low voice ya ce, "Naina." Sai kuma a zabure ce, "Malam Shu'aibu, stop the car!" Ai Malam Shu'aibu bai san sanda ya tsaida motar ba tsabar zaburan da ya yi saboda irin yadda Mu'azzam ɗin ya yi magana da ƙarfi. Sai dai kan ya ankara har Mu'azzam ya fice a motar yana ƙwala kiran "Naina", wanda a lokacin ita har ta tsallake ɗaya titin ta doshi layin unguwarsu. Bai damu da motocin da ke tahowa ba, ya doshi tsakiyar titi yana ƙwala kiran "Naina, Naina." Sai da ya tsallake ɗayan titin ya hau ɗayan tukunna ya yi realizing baya ma duba motocin da ke tahowa sakamakon jin ƙarar motar da ta taho a guje kuma tana dab da shi. Duban motan ya yi tare da zare idanu in shock, sannan ya sa hannu ya rufe idanun shi cike da tsoro don ya riga ya saddaƙar motar buge shi za ta yi. Da ƙyar mai motar ya yi ƙoƙarin controlling motar with so much effort, don shi kanshi bai taɓa tunanin mutum zai shigo tsakiyar titi without looking at his right and left hand side ba. Mutanen gurin kuwa sai hamdala suka yi don kowa ya riga da ya saddaƙar wani abu zai faru. But thank to Allah nothing happened. But thank to Allah nothing happens. Sai faɗuwa da Mu'azzam ɗin ya yi ya sume a gurin tsabar shock. Da gudu Malam Shu'aibu ya tsallako titin, zuciyar shi na mugun bugawa, inda ya shiga jijjiga Mu'azzam ɗin yana faɗin, "Yallaɓai, ka tashi, dan Allah, yallaɓai, yallaɓai, yallaɓai." Haka ya dinga kiran Mu'azzam ɗin cike da tashin hankali. Wanda ke tsaye kansu ne suka yi suggesting Ya kai shi asibiti a duba shi, duk da ma ba wai ciwo ya ji ba, he was just shocked by the accident. Shi ya sa ya passing out. Haka suka taimaka mai suka saka shi a mota, ya yi reverse ya juya zuwa General Hospital da ke ba shi da nisa da inda abin ya faru. Tun yana driving wayar Mu'azzam ɗin ke ta aikin ƙara, amma tashin hankali bai bar shi ya ɗaga ba, sai da ya tabbatar an shiga da Mu'azzam ɗin accident and emergency, sannan ya ɗaga call ɗin Mama da ke shigowa non-stop. Daga can ɓangaren Mama ta ce, "Ɗan nan, ina ka shiga haka ina ta kiranka baka ɗauka ba bayan ka ce min bayan la'asar za ka zo?" Cike da damuwa Malam Shu'aibu ya ce, "Hajiya, ba shi ba ne, Malam Shu'aibu ne." A zabure Mama ta ce, "Kaman yaya? Ina shi Mu'azzam ɗin? Me wayar shi ke yi a hannunka, Malam Shu'aibu? Ina fatan dai lafiya ko?" Ta yi tambayar sounding so worried, don ta san Mu'azzam da waya, babu ma yanda za a yi a ce mata wayarsa na hannun wani ta ɗauki abin normal issue, bare ma a ce driver. Malam Shu'aibu jin wannan uban tambayoyi da Mama ta yi masa ya sa ya ce, "Hajiya, muna asibiti, wani ɗan minor accident ne ya faru a nan hanyarmu na zuwa gidanki. Amma kar ki damu, yallaɓai bai ji ciwo ba." Mama bata bari ya rufe baki ba ma ta ce, "Ta yaya za ka ce min bai ji ciwo ba bayan kuna asibiti? Faɗa min wani asibiti kuke, ga ni nan zuwa." Ta ƙarashe maganar yayin da take ƙoƙarin tashi daga zaunen da take. Daman tana sanye da lafaya already, shi ya sa ma bata wani tsaya neman hijabi ba, ta fice a gidan bayan ta saka takalminta. Ƙwallawa direban ta kira ta shiga yi, don already Malam Shu'aibu ya faɗa mata asibitin da suke. Cikin mintuna 10 suka isa General Hospital ɗin, Mama na ta sharar ƙwalla. Accident and emergency ɗin suka samo Malam Shu'aibu, tambayar shi ta shiga yi ina aka yi da Mu'azzam ɗin. Inda ya nuna mata, cikin sauri ta ƙarasa bakin gadon da yake, yana kwance peacefully kamar mai bacci. Zama ta yi a gefen shi tare da riƙo hannun shi. Still bata bar kukan ba, tana hiɗin, "Ayya ɗana, Allah Ubangiji ya baka lafiya." Direbanta da Malam Shu'aibu ne suka amsa da amin, yayin da dakta ɗin da ke duba shi ya ƙaraso yana ba ta haƙuri. "Hajiya, kada wani ki damu, dogon suma ya yi sakamakon shock da ya samu, amma mun yi mishi allura, insha Allah zuwa anjima zai farfaɗo." Gyaɗa ma likitan kai ta yi tare da yi masa godiya, sannan ta shiga shafa lallausar gashin kansa. Malam Shu'aibu ne ya yi ƙarfin halin kiran su Mami ya faɗa musu halin da ake ciki. Kankace mai sai ga su a asibitin suna tambayar yadda abin ya faru. Nan Malam Shu'aibu ya zayyana musu komai cike da tashin hankali. Mami ta ce, "Naina kuma? Are you sure ka ji ya kira sunan yarinyar nan?" Cike da assurance Malam Shu'aibu ya ce, "Tabbas na ji Hajiya, don har ya ruga a guje sunanta yake kira kaman wanda ya ganta ne yake ƙoƙarin calling attention ɗinta." Mami bata san sanda ta zauna daɓas kan kujerar da ke gabanta ba, sannan ta dubi Daddy ta ce, "It means the girl is still alive ko me? Ni ban gane ba, ni ban gane inda Mu'azzam ya dosa ba dear." Zama Daddy ya yi a gefenta tare da dafe kafaɗarta. In a comforting manner ya ce, "Anya ba wani accident ba ne ya faru a gabansa wanda ya sa ya yi recalling ɗinta?" Cikin sauri Mami ta dubi Malam Shu'aibu ta ce, "Yes, it can be. Malam Shu'aibu, an yi accident a gurin ne?" Da sauri Malam Shu'aibu ya ce, "A'a madam, game fa yake yi cikin wayarsa, kuma kowa a kan titi harkokin gabansa yake yi. Ni dai ban ga wani accident da ya faru a gurin ba." Masu saurare, a nan za mu dakata.
Sai Allah ya kai mu lokaci na gaba, za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. A yi saurare lafiya.